Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun ɗora.
Hukumar NDLEA ta kama tarin sinadarin Laughing Gas mai sa mutane dariya da aka shigar da shi Najeriya. Hukumar Hana Sha da Fataucin Ƙwaya ta Najeriya ta saka dokar hana yaɗuwar nau'in gas ɗin mai kashe laka da saka dariya. Kwanaki biyu bayan Hukumar Hana Sha da Fataucin Miyagun Ƙwayoyi ta Najeriya wato NDLEA ta yi umarnin saka ido kan yaɗuwar nau'in gas na Laughing Gas mai kashe laka da saka dariya. Hukumar ta sanar da kama tarin sinadarin a garuruwa biyu na ƙasar a ranar Juma'a. A ranar Talata da ta gabata ne shugaban hukumar Janar Buba Marwa mai ritaya ya ba da umarnin saka ƙafar wando ɗaya da masu safarar gas ɗin. Hukumar ta ce ana samun masu amfani da sinadarin na nitrous oxide, wanda aka fi sani da Laughing Gas, domin jin daɗi da sa maye. Shugaban ya umarci duka ofisoshin hukumar a faɗin Najeriya da su fara ɗaukar mataki kan masu sayar da gas ɗin da masu amfani da shi ba bisa ƙa'ida ba. A ranar Juma'a ne hukumar ta sanar da kama tarin sinadarin wanda ya kai kilogiram 64,863.5 a tashar bakin teku ta Apapa a jihar Lagos da ke kudu maso yammaci da kuma jihar Imo ta kudu maso gabashin ƙasar. Hukumar ta ce kamen da ta yi ya biyo bayan tseguntawa jami'anta a Apapa game da shigo da sinadarin a ranar Laraba 12 ga watan nan na Yuli. Daga nan ne ta damƙe kwantena biyu masu lambobi MSKU 7626856 da kuma MSKU 7689448. A ranar Alhamis ne jami'an NDLEA da na hukumar fasa-ƙwauri da sauran masu ruwa da tsaki sun bincika kwantenonin da ake zargi, sai aka samu katan-katan na sinadarin na nitrous oxide da kan feshi na roba da aka shigo da su daga China. A yayin binciken an gano katan 522 na sinadarin nitrous oxide mai ɗauke da fakiti 16,366 mai nauyin kilogiram 64,852 tare da kayayyakin amfani da gas ɗin don na masu neman maye. Daga bisani an cafke wanda ya shigo da kayan, sunansa Stephen Eze, ɗan shekara 30, da dillalinsa Michael Chukwuma don ƙarin bincike. Haka nan kuma a yayin sintirin jami'an hukumar NDLEA a birnin Owerri zuwa Onitsha na jihar Imo ranar Alhamis, sun damƙe katan uku mai ɗauke da gwangwani 18 na sinadarin mai nauyin kilogiram 11.5. An nufi birnin Fatakwal ne da kayan. Daga nan sai hukumar ta bi sawun kayan a titin zuwa Stadium da ke yankin Elekahia na Fatakwal, inda aka kame mamallakin kayan mai suna Tony Kalu, ɗan shekara 24. Sinadarin na nitrous oxide gas ne mara kala wanda ake amfani da shi don gusar da hankali da kawar da raɗaɗi. Yawanci likitocin haƙori ne da sauran ma'aikatan lafiya suke amfani da shi. A yanzu dai mutane a Najeriya sun fara amfani da gas ɗin a matsayin sinadarin saka maye a guraren liyafa da sheƙe aya. Yawanci ana zuba sinadarin ne a cikin balo, daga nan sai a riƙa shaƙa don a yi maye da shi. A nan kuma za ku ji cewa Majalisar Dattawa ta amincewa Tinubu ya ciyo bashin dala miliyan 800 don samun damar bayar da tallafi ga talakawan Najeriya.
Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da buƙatar Shugaban ƙasar Bola Tinubu ya karɓo rancen dala miliyan 800 don gudanar da shirin samar da tallafi ga masu ƙaramin ƙarfi a ƙasar. Haka kuma majalisar ta yi gyaran fuska ga dokar ƙarin kasafin kuɗin shekarar 2022. Shugaban Majalisar Dattawan Sanata Godswill Akpabio ne ya karanto buƙatar shugaban ƙasar cikin wata wasiƙa da ya aikewa majalisar. Tinubu ya bayyana cewa Majalisar Zartarwa ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin tsohon Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta amince da karɓar ƙarin rancen na dala miliyan 800 daga Bankin Duniya domin aiwatar da shirin tallafin. Shugaban ya ce maƙasudin shirin shi ne domin taimakawa masu ƙaramin ƙarfi don su samu abin biyan buƙatunsu na rayuwa. A ranar Alhamis ma Shugaba Tinubu ya bayyana shirin gwamnatinsa na bai wa gidajen talakawan ƙasar miliyan 12 na tsawon watanni shida. Shugaban fadar gwamnatin Katsina ya ce, "Na auna arziki a hannun jami'an kwastam da ke a Gorar Yammama." Chief of Staff ɗin Dikko Radda ya koka bayan ya zargi jami'an kwastam ɗin sun harbar masa motarsa. Shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin jihar Katsina Hon. Jabiru Tsauri ya bayyana yadda ya tsallake rijiya a hannun jami'an kwastam ɗin da ke sintiri a yankin Gora ta Yammama da ke cikin ƙaramar hukumar Malumfashin jihar Katsina. Lamarin ya afku a yau Juma'a, inda ya wallafa hotunan yadda alburusai suka ratsa cikin motarsa da ya yi zargin cewa jami'an da ke aiki a gurin ne, bayan sun ɓoye fuskokinsu suka harbar masa mota. Tsarki ya tabbata ga Allah, wasu mutane da suka sanya hula mai rufe fuska sun hari rayuwata a Gora, inda daga bisani suka bayyana cewa su jami'an kwastam ne. Shin me jami'an kwastam ke yi a Gorar Yammama? Kamar yadda Jabiru Tsauri ya wallafa a shafinsa cikin harshen Turanci kamar yadda Katsina Daily News ta wallafa. Wata kotu da ke jihar Legas ta yanke wa wani malamin makaranta ɗaurin rai da rai a gidan kaso sakamakon yi wa ɗalibinsa fyaɗe ta dubura. Kotun da ke sauraron ƙararrakin cin zarafin mata da yara ƙanana da ke Ikeja, jihar Legas, ta yanke wa wani malamin makaranta mai suna Bright Emelogu da ke ɗan shekara 27 hukuncin ɗaurin rai da rai bayan an kama shi da laifin yi wa ɗan shekara 14 fyaɗe ta dubura. Alƙalin kotun Abiola Soladoye ya ce, wannan mummunan abu da Emelogu ya aikata ya zarce gona da iri matuƙa. Soladoye ya yanke wannan hukuncin bisa ga bayanin da ɗalibin ya gabatar da sakamakon gwajin asibiti da aka gabatar a kotu. Bayan haka, da yake bayani a kotu, ɗalibin ya ce malaminsa Emelogu ya fara lalata da shi bayan da ya fara koyar da shi idan aka tashi makaranta, wato lesson. Kullum idan yana koya min karatu sai ya ce mu shiga banɗaki, a nan ne muke yin abin, yana ɗan tsorata ni cewa idan ban yi ba zai kada ni a jarabawa. Da na gaji shi ne na fito fili na faɗa, sai aka kai ƙara ofishin 'yan sanda. Soladoye ya yi kira ga makarantu da su matsa bincike kan ma'aikata da malaman da suke ɗauka domin koyar da yara, ya kuma ƙara yin kira ga ɗalibai da su riƙa daurewa suna kai ƙarar duk wanda ya ci zarafinsu a makaranta da wuri.
Domin samun labarai da faɗakarwa da tarihin magabata, ku danna mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu idan mun.